Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah wa alihi wa sahbihi haqqa qadri wa al-azim. Wal muskiru kal kamri. Za mu ci gaba da karatunmu, zamanmu na shida kenan, and we continue from where we stopped. Wal muskiru, we are using two language, which is Hausa and English language. Wal muskiru, da kuma abin da ke sa mutum maye, yake sa mutum hankalin shi bishi daga gare shi, kal khamri, kaman giya, wal maniyu da kuma maniyi. Wa huwa minar rajulu, yana daga cikin mutum, minar rajuli, abu ne daga cikin mutum, ma'un, ruwa ne, abyadun, fari, sakhinun, mai kauri, bi musallathati, wanda aka rubuta da sa'un, ai ana nufin ghalizun, mai kauri, ya tadaffaku, yana bubbuga juna, fi khuruji, yayin fitowansa. Rayahatuhu, warinsa, ka rayati tali'i, kamar warin wato dabino wanda yake ɗanye, bil aini, wanda aka rubuta ɗal'i da ainin, awul hayi, ko aka ce ɗalhi, almuhmalataini, wanda ba masu ɗigo ba. Wa qaribun, kuma yana kusa, min rahatil ajin, daga warin kullu. Wa idza yabisa, idan ya bushe, kana kara'iatil bai, idan wato maniyi mutum namiji ya bushe, warinsa yana zama kamar warin kwai. Wa minal mar'ati, daga mace kuma, ma'un, ruwa ne, asfarun, wanda yake fatsa, za gan shi kamar alayyadi aka dai, raqiqun, kuma tsiriri, bai da kauri kamar namiji. Wal wadiyu, abin da kiran wadi, bidalin, da dal ake da aka rubuta shi, alwadi muhmalatin, wanda bai da ɗigo. Wa fil yayi, aka ce wadi wajhani, yana da fuskoki guda biyu, wanda ake rubutawa da tashdida ce wadiyu, ko a ce wa takfifin, ko wanda za ka kafefe a ce wadiyu. Wa huwa ma, ruwa ne, abyadun, fari, sakhinu, mai kauri, ya khuruju galibal aqibal bawli, yana fitowa mafi rinjayi a ƙarshen fitsari. Wal madhiyu, maziyu kuma, bi kasri dhali, wanda aka rubuta da zal da kasra, ai mata zal an rubuta, al mu'jamati, mai ɗigo, ma ruwa ne, abyadun, fari, raqiqun, mara kauri, ya khuruju inda lazzati, yana fita yayin jin daɗi, bil in'adi, wato da miƙewa, ai qiyami zakari, ai miƙewan zakari. Shi mazi yana fita ne yayin da mutum yana a zakarinsa ya miƙe, wato gabansa ya miƙe, indal mula'abati, wajen wasanni, au tazkari, koko tunanin mace, koko haka ne mace ma tana yi, namiji ma na yi. Bi fati tayi, wanda aka rubuta da ta da ta'u, ai tafakkuri, yani ana nufin mana, ana nufin tunani. Wa rumadu, haka ne toka, najasun, shi ma najasa ne. Wa dukhanuhu najasun, haka ne hayakin wani abin da yake najasashe, sai aka yi tokansa, to tokansa najasa ne, haka ne hayakinsa ma najasa ne. So we are using two language, we repeat it with English language again. Bismillah. Na'am, bismillah. Wal muskiru, and those things that will make you to be intoxicated, those things that make someone to be intoxicated, kal khamri, like a alcohol. Wal maniyu, and a semen. Wa huwa min ar-rajuli, a semen is from a man. Ma'un is a water, abyadun, a white water, thakhinun, a thick water, bi muthallathatin, that they wrote it with a tha'un, ay ghalizin, ay ghalizin, they mean is something that is thick. يتدفق في خروجه, it is beating each other in terms of it coming out. When it's coming out, before it come out, it will tear. And if it is coming, it used to beat each other when coming. Ra'iyatuhu is, what's it called? Its smell is just like a karayat tali, like a date. Bil aini, that they write with ainin, dal'i aw al or dalhi al muhmalataini, that doesn't take a dot. Wa qaribun, and it is close, its smell is close, close to ra'iyat al ajin, like a pap. Wa idha yabisa, and when it's dry, when a semen is dry, kana kara'yatul Bayd, its smell used to become like a egg. ومن المرأة, from a lady's mouth, it is a water as form like a something, a what's it called, a dark, dark, darkish, raqiqun, and it is not, it's tiny. Wal wadi, what we mean by wadi, bidal muhmalatin, that doesn't take a dot, that is dalun doesn't have dot. Wa fil ya'i, in ya'un, wajhani, it has two faces. Wadiyu with shadda wa takhfif, and you can still call it wadiyu or wadiyu wa takhfif, and the one that is not with shadda. Wa huwa ma'un, it is a water, abyadun, a white, thakhinun, and it is thick, yakhruj galib akbal bol, it's coming out at the end of a urination. Wal madhiyu, madhi bi kasr dhali, that they wrote with zal, that dalun as zal, it has a dot, al mu'jamati, that has dot. Ma'un is a water, abyadun, white, raqiqun, and it's tiny, yakhruj inda lazati, it is coming out when you are in a mood of romantic, you are in mood. Bil i'adi, that is أي قيام الذكر, that is raising of your private part, in the mula'abati, when you are playing with your woman, أو تذكاري, or when you are thinking about her, or she's thinking about you, بفتح التاء, that they wrote with tai, أي تفكري, they mean thinking of her or thinking of him. ورماد, likewise unclean something, its ash is najasa, is dirty, is unclean too. Wadukhanu, and the smoke of unclean something is smoke, when they burn it, is smoke is still najasa. We stop at this place. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah. Now.